Masu sauraro, barkanmu da haɗuwa da ku ta cikin shirin Sabuwar Najeriya na wannan mako. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce samar da albarkatun ƙasa na daga cikin manufofinta don haɓaka tattalin arziki. A daidai lokacin da kwamitin ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ya yi wani taro da shugabannin tsaro don tattauna yadda za a cimma wannan manufa. Fadar shugaban ƙasa ta ce tsarin mayar da wasu ma'aikatan gwamnati daga Abuja zuwa Legas na nufin sauƙaƙa ayyukansu domin babu zagon ƙasa a ciki kamar yadda wasu ke tunani.
Babu wani zagon ƙasa ko ɗauki ɗaiɗai da za a yi wa Abuja. Abuja ita ce babban birnin tarayyar Najeriya, ba wanda zai iya canza haka, kuma babu wanda yake da niyyar haka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da wannan tunani, ba shi da wannan manufa.
Shin ko kun san yadda za ku amfana da tallafin manoma? Ku biyo mu ta sashin albishirinku don jin hanyoyin da za ku bi don amfana da wannan tsari. Ku kasance tare da ni Aliyu Safiyan Alhassan don jin waɗannan da sauran rahotannin da muke tafa da su. Amma kafin nan ga Sa'adatu Hussein Ya'u da muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a wannan mako.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kula da asusun bada lamunin ilimi ta Najeriya da ta faɗaɗa shirinta na bayar da lamuni marar ruwa har ya kai ga ɗaliban Najeriya masu sha'awar ƙirƙire-ƙirƙiren bunƙasa fasaha. Yayin wata ganawa da yi da sakataren zartarwa na hukumar kula da asusun bada lamunin ilimi Mr. Akintunde Sawaya kan yadda za a fara kaddamar da shirin bayar da lamunin nan da kwanaki kaɗan masu zuwa. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa samun damar koyon sana'o'i tamkar samun digiri na farko da na biyu ne idan aka yi la'akari da irin tarin baiwar da Allah ya hore wa matasan Najeriya a fannonin ƙirƙirar abubuwa daban-daban. Gwamnatin tarayya ta ce za ta ƙara zage dantse wajen kula da albarkatun ƙasa a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan da kwamitin ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin ministan bunƙasa ma'adanai Dele Alake ya yi wani taro da shugabannin ma'aikata da shugabannin tsaro a Abuja. Idan ba a manta ba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin zaman majalisar zartarwa ta tarayya a makon da ya gabata ya kafa wani kwamitin ma'aikatu domin tsara yadda za a kula da albarkatun ƙasa da suka hada da ma'adanai, dazuzzuka da tattalin arzikin ruwa. Da yake ƙarin haske, Mr. Alake ya jaddada cewa taron da kwamitin ya yi da shugabannin ma'aikata da na hukumomin tsaro da kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ɗorawa ne akan wanda aka yi a baya domin samun bayanan da za su taimaka wajen kula da albarkatun ƙasa yadda ya kamata, wanda ya daidai da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin tarayya ta samu kuɗaɗen shiga na farko a ɓangaren siyar da ɗanyen mai a watan Satumbar shekarar 2023 da ta gabata, bayan da ta shafe tsawon shekara ɗaya ba ta samu kuɗin shiga a ɓangaren ba. Wannan na kunshe ne cikin wani rahoton ƙididdiga da Babban Bankin Ƙasa CBN ya saba fitarwa cikin watanni ukun kowace shekara. Rahoton ya ce gwamnatin tarayya ta yi nasarar tara kuɗin shigar da ya kai sama da naira biliyan 3 na cinikin ɗanyen mai a cikin watan Satumbar shekarar 2023, wanda ya nuna ci gaban da aka samu idan aka yi la'akari da wanda aka samu a watan Agustan shekarar 2022, wanda ya kai kimanin naira miliyan 563. Haka kuma rahoton na CBN ya nuna yadda ake samun ci gaba a ɓangaren iskar gas, inda a baya aka shafe kusan shekaru 2 ba tare da samun kuɗin shiga a ɓangaren ba. Bayanai sun ce karuwar kuɗaɗen shigar ɗanyen mai da ake samu a baya-bayan nan ya nuna cewa za a iya samun sauyi a hanyoyin samun kuɗin shiga ta Najeriya.
To an gaishe da Sa'adatu Hussein Ya'u da labaran abubuwan da suka faru a Najeriya a wannan mako. To yanzu kuma lokaci yayi da za mu shiga gundarin shirin na Sabuwar Najeriya. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin tarayya ta bayyana cewar za ta mayar da shalkwatar hukumar kula da filayen jiragen sama zuwa jihar Legas. Sanarwa ce da babbar daraktar hukumar Olubunmi Kuku ta fitar, inda ta ce ministan kula da sufurin jiragen sama ne Festus Keyamo ya bayar da umarnin ɗauke shalkwatar daga Abuja zuwa Legas. Wannan matakin na zuwa ne yayin da shi ma babban bankin ƙasa CBN ya sanar da ɗaukar matakin mayar da wasu sassan bankin zuwa birnin Legas. Babban bankin ya ce tsarin zai ba da damar kwashe ma'aikata kimanin 1,533 zuwa wasu cibiyoyin CBN da ke Abuja da Legas da sauran rassa Da ba su da guraben gudanar da aiki. Ko a baya an ji yadda 'yan majalisar dokoki daga yankin Arewa sun nuna rashin amincewarsu da ƙudurin, inda suke ikirarin cewar matakin ɗauke ofishin zai mayar da wasu yankuna baya da taɓa tattalin arzikinsu. Sai dai kuma daga cikin dalilan da gwamnatin ta bayar na ɗaukar wannan mataki shine rage cunkoso a ma'aikatan gwamnati da ke Abuja, wanda ta ce yana kawo naƙasu wajen yadda ake gudanar da ayyuka a ma'aikatan. A gefe guda ma, tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya goyi bayan mayar da wasu sassan bankin ƙasa CBN daga Abuja zuwa Legas ɗin. Ya ce abu ne da ya dace a yi, inda ya watsi da waɗanda suka ki amincewa da sauya matsugunnin da cewar wannan abu ne mai kyau da zai taimakawa tsarin ayyukansu. Wasu 'yan siyasa a arewacin Najeriya sun kalubalanci matakin, inda suka gargaɗi cewar zai haifar da illa a siyasance. Amma Sarkin Kano na 14 a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce komawar wani mataki ne mai ma'ana da al'umma za su ce madalla a nan gaba. To amma masana na bayyana cewar idan aka ciza sai a busa, musamman akan wannan mataki da gwamnatin ke ɗauka. Domin kuwa Comrade Hamza Umar Saulawa guda ne daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum, ya bayyana iya fahimtarsa dangane da wannan manufa ta gwamnatin tarayya.
Bisa bincike da na tabbatas da kuma dalilai da suka fito daga su mahukunta, musamman a wannan ɓangare na ita Central Bank, ɗauke wasu wato department a turance daga nan birnin tarayya Abuja a maida su Lagos domin ci gaba da ayyukan su kamar yadda suka kamata. To gaskiya mu a binciken da muka yi mun tabbatar da cewa wannan abu an yi shi ne domin ci gaban ƙasar baki ɗaya, kuma ba a yi shi ba ne domin a dankwahe wani yanki ko kuma a zalunci wani yanki. Ganin cewa ma bincike ya tabbatar da cewa wannan tsari ba wai tsari ne na wannan sabuwar gwamnati ba, a'a, tsari ne wanda tun kafin zuwan ma ita kamar gwamnatin jam'iyyar APC mai mulki, wato tun tsohon gwamnan babban banki Malam Sanusi Lamido Sanusi yana gwamnan babban bankin na ƙasa, ya fara tunani ko kuma ya bullo da wannan tsari domin wato ci gaban ayyukan ƙasai da kuma musamman shi bankin. So kaga ba tsari ba ne ba na wannan gwamnati, kuma alamu na nuna cewa ba an yi shi ba ne ba domin a dankwahe wani yanki ko kuma a kawo ɓangaranci. So kuma gaskiya mu mun san salo da yanayin irin mulki na shi shugaban ƙasa mai ci yanzu, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, gaskiya ba mutum ba ne ba mai tsatsauran ra'ayi, musamman a ɓangaren addini ko kuma ɓangaren ɓangaranci tare da nuna a fifiko ga wani yanki nashi. Domin ina mai tabbatar maku cewa shi ne gwamna na farko a Legas wanda ya fara ɗauko 'yan arewa musulmai da inyamurai, wato ya riƙa ba su mukamai, ganin cewa shi yana da tunanin cewa gina al'umma to ba abu ne wanda za a kalli addini ba ko ba abu ne wanda za a kalli yanki ba, a'a, kowane ɓangare ana iya sanya mutum domin ya ba da gudunmuwar shi, wanda irin waɗannan matakan da salo na mulkin shi shine ya ciyar da jihar Legas gaba har ta kai irin matsayin da take yanzu. So alal haƙiƙa waɗannan matakan matakai ne waɗanda aka yi ne domin aiki, kuma su dalilan da suka ba da sun tabbatar da cewa dama wannan hedikwata ita ta Central Bank da ke Abuja, wato an yi gini ne domin ya ɗauki aƙalla mutane ko ma'aikata 2,500 da wasu abubuwa. To amma saboda yanayi na ƙasanmu, kusan ma'aikata 4,000 ke zama wannan wuri, wasu ma zanne suke, ba su aikin fari ba su na baƙi, ko kuma in ma an ba su aikin sai sun tashi daga nan Abuja sun yi requesting a ba su kuɗaɗe na kwana da na jirgi su tashi su tafi Lagos su je su gudanar da ayyukansu, kanan kuma su dawo a nan Abuja. So irin waɗannan dalilai ne suka sa za a ɗauki wannan matakai. Kuma a binciken ya tabbatar mana da cewa ba wai duka za a ɗauki waɗannan banki ba baki ɗaya a kai shi Lagos. A'a, wasu department ne wanda bai wuce kashi 1 bisa 10 ba ma na cikin department ɗin ne za a ɗauka a maida Lagos domin su gudanar da aikinsu. So yanayi ne na ƙasanmu Najeriya, musamman na wasu daga cikin 'yan bokonmu waɗanda za ka ga sun fito suna kawo maganganu waɗanda za su kawo rarrabuwar kai na ƙasa tare da haddasa rashin jituwa da rashin fahimtar juna. A mu dai bisa bincikenmu Mun san cewa shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, mafi yawanci manya-manyan aminan shi na siyasa, kai har ma iyayen gidan shi na siyasa, daga arewacin ƙasar nan suka fito, irin su Shehu Musa 'Yar'adua, kuma manya-manyan aminan shi na siyasa waɗanda suke mashawartan shi, mafi yawancin su sun fito daga arewacin Najeriya. Kuma na tabbatar har ga Allah shi ba zai yadda ya ɗauki wani mataki wanda zai dankwahar da arewacin Najeriya ba, ko kuma zai durƙusar da arewacin Najeriya ba. So na tabbatar har ga Allah, ko da zai ɗauki wannan matakai, dole ne sai ya tsaya ya yi shawara da su waɗannan mutanen shi, aminan shi, muƙarraban shi. Kuma in dai har abin zai wato durƙusar da tattalin arziki ko kuma zai kawo ma yankin arewacin Najeriya wani nakasu, so ina da tabbacin cewa ba za su bar shi ya ɗauki irin wannan matakai ba.
Comrade Hamza Umar Saulawa kenan, guda daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Sai dai kuma akwai ra'ayoyi na 'yan ƙasa akan wannan mataki da gwamnatin ke ɗauka, kamar yadda wakilinmu Abubakar Funtuwa ya tattaro mana.
To tun da dai an ce Najeriya tarayya ce, duk inda aka kai ofishin ko kuma ofisoshi kamar na su tarayya haka, ko na soja ko na noma ko fannin lafiya, gaskiya duk inda aka kai a karɓa haka. Amma in dai tun can dama an gani Lagos ta matsa, babu hanyoyi, babu yadda za a yi expanding, shine aka ce to fa a zo tsakiyar Nigeria. Shi yasa aka samu Aguda Commission, aka yi tafiya daga Calabar har zuwa Sokoto, aka yi daga Maiduguri zuwa Lagos, aka samu tsakiyar nan Abuja ne, aka ce to nan fa za a zo. To an zo din, kagan duk ofisoshin kamar na su jakadanci da su wane ne, duk an sa suka zo nan. In an ce gwamnatin tarayya ne, duk ofisoshin su aka sa suka zo nan Abuja. To me yasa yanzu haka CBN din ma duk ta zo nan, ya za a ce wai su koma Lagos? Haka ce a'a, ba duka ba ne, za a samu wansu ne su koma. To dama akwai ko da jihar akwai ofis na CBN. Ya za ni gaskiya wannan abun ya sha man kai.
Sunana Abdullahi Abubakar. Ai relocating CBN da FAAN daga Abuja zuwa Lagos, gaskiya mutane ba su ji daɗi ba. Ni in particular ma ban ji daɗi ba. So kana implementing wani policy, mutane ba su ji daɗi ba, me ya kamata yi? Ya kamata ya yi reversing abun.
Wasu daga cikin ra'ayoyin al'ummar Najeriya kenan dangane da batun da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin ɗaukar matakin mayar da wani sashi na babban bankin ƙasa CBN daga Abuja zuwa Legas da kuma mayar da shalkwatar hukumar kula da filayen jiragen sama FAAN daga Abuja zuwa Legas. To ko akwai alfanu a wannan mataki da gwamnatin ke ɗauka? Shin zagon ƙasa ake yi wa Abuja da kuma arewacin Najeriya? Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya yi taza da tsifa da kuma ƙarin haske dangane da wannan manufa da gwamnatin tarayyar ke ɗauka.
To, na farko dai babu wani zagon ƙasa ko ɗauki ɗaiɗai da za a yi wa Abuja. Abuja ita ce babban birnin tarayyar Najeriya, ba wanda zai iya canza haka, kuma babu wanda yake da niyyar haka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da wannan tunani, ba shi da wannan manufa. Abin da ya faru abu ne na aikin gwamnati wanda manyan jami'an gwamnati suke yin aikinsu ta yadda suke ganin a tunaninsu shine daidai. To dama Bahaushe kuma ya ce daidan wani karkataccen wani. Idan ka ɗauka shi babban bankin Najeriya misali na farko, za ka tarar da cewa wato gininsu da yake nan Abuja suna fama da cunkoso matuƙa sakamakon ɗaukan ma'aikata da aka yi ya wuce ƙa'ida, ya zama na wurin ya cika ƙwarai da gaske, babu ma wasu ma'aikatan ma ba su da wuraren zama ko ba su da desk, ofisoshi sun cika da sauransu. A wannan ya kawo abu biyu. Na farko, akwai haɗari ga lafiyar ma'aikata. Misali, idan abin Allah ya kiyaye wata cuta wadda za a iya yaɗawa ta shiga, za ta iya yaɗuwa nan da nan sakamakon cunkoson ya yi yawa. Na biyu, in abin Allah ya kiyaye aka samu wani ibtila'i na ƙoƙarin a ce a yi gudu ko kuma a yi kwashe mutane, a shi ma za a iya samun matsala ta cunkoso saboda a mutane da ya kamata a ce suna cikin wannan gini, waɗanda yanzu haka suke ciki sun fi yawan da adadin da ya kamata a ce ana samu a cikin wannan ma'aikata ɗin. To wannan yasa Su shugabannin bankin a wannan karo suka ga cewa ya kamata su ɗauki wani mataki, musamman ma ganin cewa a hannu guda akwai wasu ma'aikatan bankin waɗanda aikinsu mafi yawanci ba a Abuja yake ba, a Legas yake, domin a can ne hedikwatocin bankunan nan suke, a can ne manyan wato bankuna suke da sauran al'amura na harkar kuɗi wanda suke ma'amala da su kai tsaye. Akwai department da ake kira misali bankin supervision, waɗanda kullum suna sa ido akan me bankuna suke yi, suna mu'amala da hedkwatocin banki, kama waɗanda suke ƙoƙarin duba abin da ake kira compliance, ma'ana bin ka'ida. To duka waɗannan za a ga ayyukansu yawancinsu a Legas yake. To don haka sai su hukumar bankin, babban banki, wanda ba wai tare da shawarar shugaban ƙasa ba, tunda wannan abu ne wanda inda ba dan an kamar saka siyasa a ciki ba ko kuma wasu suna yin maganganu waɗanda ba haka ba, ba wani abu ba ne da zai tada jijiyar wuya. Don haka ba wai abu ba ne da sai an kai shi ga shugaban ƙasa. Su a matakin su suka ga cewa abin da zai fi domin samun mafita akan wannan matsala ta cinkoso shine tunda akwai ma'aikatan da su aikin su ya fi ƙarfi a Lagos, me zai hana a mayar da su Lagos su yi aiki a can? To wannan shine abin da ya faru, kar ka daɗa kar ka rage. To sai dai daga baya kuma sai aka samu kusan abin ya zo a kusan lokaci ɗaya na hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa da su ma ministan wannan ma'aikata ta harkokin jiragen sama, wato ya nuna amincewar ƙoƙarin da suke yi na su bar Abuja su koma Lagos. Su ma matsalar shigen ɗaya ce, domin kamar yadda hukumar ta fitar da sanarwa ta yi bayanin abubuwan da suke faruwa, dama can su a Lagos suke, ba a daɗe da cewa su dawo Abuja. Wato da aka ce su dawo Abuja ɗin ma, sai zamana sun dawo ne kawai a suna, domin ba su da wadatattun ofisoshi, kuma su ɗin ma da yawan su duk da cewa an ce suna Abuja, amma aikin su a Lagos yake. Kuma ya kamata mu sani cewa akwai hukumomi da yawa waɗanda ba Abuja suke ba, wasu suna arewa, wasu suna kudu, wasu suna ɓangaren yamma ko gabashin Najeriya, domin akwai wani lokaci wasu saboda a tarihance tuntuni a nan suka kafu kuma a nan suke, wasu kuma a'a, saboda cewa sun an ajiye su a wa'innan wuraren ne saboda kusanci da inda suke aikin su yake.
Akwai waɗanda suke ganin cewar wata manufa ce ta ɗauke wasu ɓangarori daga cikin waɗancan ma'aikatu zuwa jihar Legas, ana gani za a ƙara wa jihar Legas ƙarfi. Wasu suna ganin ma cewar tunda Abuja akwai filaye, me zai hana gwamnati ta share wasu guraren ta ƙara wa waɗancan hukumomi ofisoshi da kuma muhalli na zama don gudanar da ayyukansu?
To na farko dai ka sani gini ba abu ba ne da za a tashi a fara yau gobe a gama ko kuma wata mai zuwa ko ma cikin shekara guda.
Sai dai kuma ana ganin cewar akwai wasu gidaje da kuma kadarori da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ƙwace, wasu na ganin me zai hana a ɗauki irin wannan guraren a yi amfani da su.
Suna ina? Wannan duk mutane suna maganar shaci faɗi ce. Yawanci kadarorin da aka ƙwace a abu biyu ne. Na farko, akwai waɗanda ko dai dama an riga an ba wasu hukumomin gwamnati, kamar ni na sani a gwamnatin baya akwai ginin da aka ƙwace wanda aka ba wa kafar yaɗa labarai ta ƙasashen waje ta Najeriya, wato Voice of Nigeria. Akwai waɗanda na san an ƙwace an ba wa hukumar kula da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa, wato NDE. Amma mafi yawan kadarorin da ake kwacewa a hannun irin waɗannan mutane za ga gidajen zama ne waɗanda ba gidaje ne da za a mai da su ofis ba, balle ma babban ofis.
Wasu ma na ganin cewar ma idan aka ci gaba da irin wannan ɗauki ɗaiɗai ɗin, watakila helikwatar gwamnatin tarayya ta koma Legas ɗin.
Wannan maganar abin dariya ce ƙwarai da wadda ba ta da tushe kuma ba ma a hankali a ciki. Ai ɗaukar birnin tarayya daga wani waje zuwa wani wuri ai ba abun wasa ba ne ba, kuma ba abu ba ne wanda ake mutum ɗaya zai iya yi ko kuma ma gwamnati ita kaɗai. Idan wanda suke da wayo ko kuma suka karanta suka san me ya faru kafin amma gwamnatin ta yanke shawarar dawo da wato da mazaunin gwamnati zuwa Abuja daga Lagos, ai an san cewa ba ƙaramin abu aka yi ba kafin a haka. Sannan kuma Lagos ma a tsuke take, Lagos ba ta da wuri ai.
Wani abu da zai ba da mamaki, a matsayinka na babban mataimaki na shugaban kasa akan yada labarai, shin shugaban kasa yana sanin wannan hali da al'umma suke ciki da kuma wannan cece kuce da ake ta yi, musamman na ɗauke wasu daga cikin ɓangarorin hukumomin gwamnati zuwa jihar Lagos?
Ai duk ba abin da yake faruwa a Najeriya da shugaban kasa baya sani, musamman ma shugaban kasa kamar shi Bola Ahmed Tinubu, wanda Kunnensa a buɗe yake, to ina mai tabbatar maka da cewa ya samu wannan labari, yana sanar da abubuwan da suke faruwa.
Kasancewar ka bayyana cewar shugaban ƙasar yana jin abubuwan da suke faruwa, shin kana gani akwai yiwuwar duba wannan koke na al'umma?
Ita gwamnati, kamar yadda ka faɗa, ana sauraron ra'ayoyin jama'a kuma ana aiki da su, amma kuma ba kowane lokaci bane ba zai zama na cewa abin da mutane suke magana a kai, musamman ma saboda in abin ya zama al'amarin siyasa, ba kowane lokaci bane ba wannan abin ya zama na shine maslahar al'umma ko maslahar gwamnati. Amma kuma ba yana nufin cewa duk abin da mutane suka yi kuka a kai ya zama na cewa lallai shine daidai ba. Wato sanin daidai din yana buƙatar a duba kowane bayanai tare kuma da tantance cewa menene maslaha a ƙarshe.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan yaɗa labarai. Kada ku manta ku ci gaba da aiko mana da saƙonninku a shafukanmu na sada zumunta masu suna Sabuwar Najeriya a Facebook, YouTube, TikTok, ko kuma ku tura mana da saƙo na karta kwana a nambar waya kamar haka: 08021307555. Yanzu kuma sai amsoshin tambayoyin da kuke aiko mana. Tambaya ta farko ta fito ne daga Suleiman SU, ya ce, "Don Allah yaushe za a buɗe boda? Mun ji shiru domin duk sana'o'inmu a Nijar muke shigo da kaya Najeriya. Sai na ji amsa daga gare ku."
To, maganar buɗe boda magana ce wadda take ba ta gwamnatin Najeriya ce kai tsaye ba, domin ƙungiyar shugabannin ƙasashen yammacin Afirka na ECOWAS ita ce ta ba da umarnin rufe iyakokin Nijar da ƙasashen mu na Afirka ta Yamma, ba wai Najeriya kaɗai ba, wato kamar ƙasashen da suka haɗa boda da Nijar ɗin irin su Najeriya da Jamhuriyar Benin da Togo, wanda wannan ya faru ne sakamakon juyin mulki da aka yi a ƙasar a watan Yuli na shekarar da ta gabata kamar yadda aka sani. Kuma wannan wato takunkumi yana nan har yanzu, duk da cewa ana sa ran samun sauyi, musamman idan su gwamnatin sojan Nijar suka yi abin da ya dace ta hanyar a sakin shi shugaban Muhammad Bazoum wanda suka yi wa juyin mulki, tare kuma da ɗaukan matakan maido da mulki hannun farar hula. A ko a gwamnatance na gwamnatin Najeriya ba daɗi take ji da wannan al'amari ba, musamman ganin cewa mutanenmu kamar irin shi wannan mai tambaya suna cikin wani yanayi sakamakon a rufe ita wannan kan iyaka. Amma insha Allah muna sa rai in an samu haɗin kan su shugabannin sojan Nijar, ba da daɗewa ba za a buɗe wannan kan iyakoki domin a ci gaba da harkokin kasuwanci da sauran mu'amala ta yau da kullum.
Tambaya ta gaba ta fito ne daga Shafi'u Zakariya Harisko, Gangara, ƙaramar hukumar Tsafan jihar Zamfara. Ya ce, "Sabuwar Najeriya, ina muku barka da warhaka. Don Allah ku taimaka ku bincika mana sha'anin tsaro a Tsafe ta Yamma, saboda duk 'yan bindigar da suke wannan yanki ba su san ana yaƙar su ba."
Ba wai Tsafe ta Yamma ko Tsafe ko jihar Zamfara kaɗai ba, a dukkanin tsaro na ko ina da ina a Najeriya, musamman a nan arewa, in aka duba za a ga a kwana biyun nan an yi tashi tsaye ƙwarai da gaske domin maganin waɗannan 'yan ta'adda da masu tada hankalin jama'a. Kuma ko a nan ita Tsafe ta Yamma ɗin, na ga a wannan sati, ina tabbatar tsammanin masu sauraro suna da labarin an kama wani kasurgumin wato ɗan ta'adda na wannan yanki da ake kira Ya'u, wanda kuma yana hannun hukuma. Hakanan kuma an ci gaba da kai hare-hare ko a yammacin Juma'a ɗin nan zuwa wayewar garin Asabar, akwai irin waɗannan farmaki da aka kai musamman a sassan Zurmi da sauran wasu sassa na jihar Zamfara domin wato ci gaba da yaƙi da su waɗannan 'yan ta'adda. Kuma insha Allahu, kamar yadda ministan tsaro ya bada tabbaci a shirinmu da ya gabata, za a ci gaba da wannan aiki har sai an samar da kwanciyar hankali, an kuma ba wa mutanenmu damar yin bacci da idanuwansu a rufe ba tare da fargaba ba.
To yanzu kuma sai sashen albishirinku tare da Abubakar Funtuwa.
Bangaren albishirinku, masu sauraron mu na wannan rana zai bayyana muku wani lamani ne na noma da ake badawa ga manoma wanda aka yi wa lakabi da ACGSF. Wannan An fito da shi ne domin bunƙasa tattalin arziki na ƙasa da kuma tallafawa manoma domin ɗabbaka wato tattalin arzikin ƙasar. Tsari ne wadda kowane ɗan ƙasa ke da damar ya mallake shi. Shirin na bada lamunin na wannan lokaci ya zo ne ƙarƙashin tsarin nan mai lamba 20 na kundin tsarin mulki na shekarar 1977, kuma ya fara aiki ne tun 1978, wanda gwamnatin tarayya take ɗaukar haƙƙin kaso 60, yayin da babban bankin Najeriya yake bada kaso 40, inda ake bada kuɗaɗe da suka kai yawan naira biliyan 50 da ake warewa domin tallafawa manoma. Wannan zai taimakawa dukkanin wani masu harkar noma, ma noman rani da kuma kiwo da sauransu, za su iya garzayawa domin su samu wannan tallafi. Tallafin na zuwa ne idan aka bi ka'idoji da kuma sharuɗan da aka gindaya, wanda ake cikawa wato a shafin yanar gizo na inda ake bada wannan lamuni. Shafin yanar gizon kuwa shine kamar haka, wato 50 Billion Agricultural Credit Guarantee Fund. Wannan shine za a rubuta, wato 50 Billion Agricultural Credit Guarantee Fund, wanda aka tanada domin manoma. A dukkanin wasu ƙarin bayani na wajen. Kar a manta, sunan shirin 50 Billion Agricultural Credit Guarantee Fund, wato biliyan 50 da aka ware domin tallafawa harkar noma.
To an gaishe da Abubakar Funtuwa da wannan sashi na albishirinku da ya zo muku ta cikin wannan shiri na Sabuwar Najeriya. Don da muka zo ga ƙarshen shirin na wannan mako, kasance tare da mu a makon gobe kuma a wannan tashar a daidai wannan lokaci. A madadin ma'aikatar yaɗa labarai ta tarayyar ƙasa ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Idris, sai kuma ofishin babban mai taimakawa shugaban ƙasa akan yaɗa labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz wanda yake ɗaukar nauyin kawo muku, da sauran abokanan aiki da kuka ji muryoyinsu. Ni kuma da na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, ke cewar Allah ya taimaki Jamhuriyar Tarayyar Najeriya. Sai mako mai zuwa.